الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام.
Da haka bari je in ci nama, in ɗan sha abin sha, in huta kafin in fara ɗiba ganima. Wannan bawan Allah ya zauna, ya ɗauko nama ya ci, ya ɗauko wannan abun shan ya sha, ya ɗauko wancan ya sha, ya ci, ya sha, ya ƙoshi. Sai ce, bari in ɗan miƙe in sha iska kafin lokaci dai ya cika dai na ɗiba wani abu. Yana kwanciya sai bacci. Yana cikin bacci sai aka tashe shi, tashi, awa ɗayanka ya cika. Innal insana lafi khusr. Tashi, awa ɗayanka ya cika. Ina zinari? Ina kuɗi? Me ya ɗauke hankalin shi? Na'am, me ya ɗauke hankalin shi? Daɗin duniya. To maluma na cewa wannan zinari da ba a samu wani abin halitta da zai iya biyan shi farashin wannan zinarin ba, ya kai ɗan uwa, shine lokacin da kake rayuwa a cikin shi. Lokaci da dama da Allah ya baka shine wannan zinari. Wannan lokaci da kake harkoki a cikin nan shine wannan zinari. Ta iya yiwuwa daga safiya fa tashin ka a bacci ka shirya, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza kafin in je sallar Juma'a. Ko ka yi ko baka yi ba, lokacin ya wuce kuma bai taɓa dawowa. In kana da shekara 30 ko 40 a rayuwa a yanzu, wallahi shekara 40 nan ya tafi kenan kuma bai dawowa. Sai dai ka kalli abin da ka aikata a cikin shekarun da suka wuce ka gyara a gaba, amma fa baka da tabbaci a gaban nan za ka iya maimaita adadin shekarun da ya wuce. Baka da wannan tabbacin. In yau kana da shekara 40, kana da tabbacin za ka iya maimaita 40 a gaba? In shekarunka 30 da 40 da 50 da, kana da tabbacin za ka iya maimaita ko da rabin wadda ka cinye a baya? To fa wadda fa ya wuce, in mai kyau ka aikata ga rayuwanka, wallahi fa ya tafi kenan, sai dai ka karɓi sakamako a kan shi. In ma ɓata lokacin kai gurin zalunci, gurin cutar da wani, gurin ha'intan mutane, gurin tara abin da zai zamto matsala gare ka a lahira, wallahi kuma fa ya wuce kenan. Abin da kuma ka tara, ko ka cinye ko baka cinye ba, sai ka amsa tambaya kan shi filin kiyama. Wannan lokacin da ya tafi nan, wallahi sai ka yi bayani, saboda abu ne mai tsada, babu wanda zai iya sayan wannan lokaci. To ko in baka yi amfani da shi ba, zai kuma wuce. Wasu maluma na cewa lokaci kamar takobi ne, in kai baka yanke shi ba, shi zai yanke ka. In baka yi amfani da shi gurin yin wani abin alkhairi da tanajin lahira ba, zai kuma wuce, sai ka yi da na sani. Kalli wannan bawan Allah da ya samu wannan zinari, ga fa kayan arziki yana gani a gaban shi, amma da ya yaudaru da daɗi, sai daɗin ta yaudare shi, ya yi asaran ba zinarin ba kuɗi. Da ko ya yi haƙuri ya bar waɗannan kayan alatu, ya shiga ya ɗiba kuɗin nan a cikin awa ɗayan ya tara, zai yi ginin da ya fi wannan. Zai saya duk firij ɗin da ake buƙata da kayan daɗin da suke gurin, zai saya ya sa. Amma sai bai kalli daman da take gare shi ba, sai ya kalli daɗin ne, wai kar ya bar banza. Shi yasa muke cewa man taraka bati siddan ko Yanzu fa garin neman banzan ne ya faira shi daman da yake da shi. Garin cin banza, ai yanzu wannan naman, falon, kayan jin daɗin su esin, ai ganin su yake ganima ne, tunda ba su cikin kayan da aka yi mishi lissafi. To amma bari ya mora kafin ya ci wancan, sai ya shagaltu da wannan. Lokacin da aka ɗeba mishi ya wuce, shi daɗin ya tafi, gold ɗin babu, dukiyan da za a maye gurbinta da gold ɗin babu. Innal insana lafi khusr. Hakika ɗan adam yana cikin asara. Illa alladhina amanu wa amilus salihat. To, muna cikin